وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Kamar yadda aka yi bayani, a yau ranar Litinin, wanda yau watan Jumada Ula yana da kwana 1444 Hijiriya, kuma yau muke nawa ne ga watan biyu ko? Muke 2 ga watan 1, 2023 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci na domin tattauna kan maudu'in da ɗan uwana Aminu na Malam Abubakar ya gabatar. Addini da siyasa. Addini ita ce duk wata hanya da za ka ƙasƙantar da kanka ƙarƙashinta, shine addini. Dana lahu bi ma'ana khada'a, ya ƙasƙantar da kansa, wannan a lugha kenan. Sannan ana amfani da ita a matsayin sara ko tsari. Ma kana liya'khudha akhahu fi dinil maliki illa an yasha Allah. A tsarin wannan sarkin, ai Annabi Yusuf, inda za a bi ta dokar wannan tsarin sarkin ma, ba zai kama ɗan uwansa saboda zargin yayi sata ba. Sannan kuma addini yana nufin hanyar bauta kowace iri ce. Lakum dinukum waliya din. Kuma addini yana nufin sakamako. Ihdinas alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Ad-dayyan shine Allah mai sakamako, ana dayyan, ni ne mai sakamako, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-yawm, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahi al-amani. To amma idan aka ce addini kuma kai tsaye a shari'a, ana nufin hanya guda ɗaya wacce ake bi domin yardar da Allah da neman shiga aljanna. Ita kuma Allah ne ya aiko manzansa da ita, ya faɗi yadda za a yi, shine addinin Musulunci, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce inna dina inda Allahil islam an wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. To dukkan su annabawan addinin su ɗaya, shine addinin Musulunci. Shi yasa Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal. Sannan Allah ya ce inna ad-dina 'inda Allahil islam. To muka ce addini, muna nufin Musulunci. Addini da siyasa. Da kuma siyasa asali yare ne da Larabawa suka aro shi, sai suka mai da shi ya koma Larabci. Da ya koma Larabci kuma sai ya hau ma'auni na auna kalmomi a Larabci. Ya zo a ma'aunin fa'ala ya fa'alu, sasa ya susu, sasa ya susu siyasatan. Ma'anarsa kuma shine lura da abu, alƙiyamu ala shay shine siyasa. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Asma'u bintu Abi Bakar, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa tazawwajtu Zubair ibn al-Awwam wa laysa indahu shay. Na auri Zubairu dan Awwam a lokacin bashi da komai. To sai ta faɗi irin aikace-aikacen da take wa Zubairu. Ta ce ni ce nake kwaɓa wa dokinsa dusa, nake jansa zuwa ban ruwa, nake kaza, nake kaza. Ta ce a lokacin ban iya kwaɓa dawo ba, ko kuma ban iya yin gurasa ba. Walam akun uhsinu ukhbiz. Sai wa'yansu maƙwabtanmu ne mutanen kirki su suke yi min kaza da kaza. Ta ce to tsakanina da inda nake zuwa kai dokin ban ruwa in dawo kusan farsahi 3 ne. Muna kan hanya, wata rana ina kan hanya sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina tafe A ƙafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho tare da mutane, sai manzo Allah da ya ganni sai ya tsaya, ya nuna min alamar zai ɗauke ni ya rage min hanya. To ni kuma ba ina shayin mutane, kuma sai na tuno Zubairu da kishin da Zubairu yake da shi, sai na ƙi, sai ban hau dokin, ban hau tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da na je gida sai na gaya wa Zubairu, sai Zubairu ya ce wallahi kin tafiyar taki a ƙasa ne ai ita ce take ɓata min rai, ba wai hawanki doki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ce hatta arsala ilayya Abubakarin khadiman yakfini siyasatal faras, har sai da Abubakar ya turo min da almajiri a yanzu kenan ko a lokacin can kuma bawa, yakfini siyasatal faras, wanda shine ya wakilce ni a wajen kula da dokin. Siyasatul faras a nan tana nufin me? Kula da doki. To amma istilahi kuma an ce istilahi a ma'ana ta ilimi, in an ce siyasa ana nufin lura da al'amuran al'umma na ciki da na waje, kula ko lura da al'amuran al'umma na cikin gida da na wajen gida, da kiyaye haƙoƙinsu da kuma abin da zai kawo musu ci gaba wajen samo abin da za a gudanar da al'amarin al'ummar da shi da kuma sarrafa shi da tsare shi, tare da tsayawa akan larurorinsu guda biyar: kiyaye rayuwarsu da sauran ad-daruratul khams. To wannan shine siyasa. Alqiyamu ala shu'unid daula ko shu'unil umma al-kharijiyya wad dakhiliyya. To an ce shu'un al'amura, to sun shafi ɓangarori daban-daban: zamantakewa, tattalin arziki, tsaro, lafiya, tsarin tunani da sauransu. In an ce zamantakewa kuma tsarin gine-gine da duk wani abin da zai iya ɗaukan ma'anar zamantakewa. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labari a yadda tsarin al'amari ya faru. Da can Allah ne ke turo annabawa su kula da wannan ɓangaren na kula da al'amuran al'umma. To amma daga baya kuma sai al'amuran suka canja. Amma kafin mu je ga hadisin, Ubangiji maɗaukakin sarki ya gaya mana a kissar Annabi Adam alaihi salam cewa wa idh qulna wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ka tuna lokacin da muka ce da mala'iku, ko lokacin da Ubangijinka ya gaya mala'iku cewa zan sanya khalifa mamayi a ban ƙasa. To abin da ake cewa khalifa a yare na siyasa shine wanda zai tsaya wajen lura da al'amura da suka shafi abin da yake wa halifancin na ciki da na waje, shine ma'anar khalifa. To halittar Annabi Adam, mafi girman dalili da ya fito fili shine halifanci a ban ƙasa. To kuma haka zalika 'yan adam gabaki ɗaya, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa summa ja'alnakum khala'ifa, sannan muka sanya ku kuka zama mamaya, wanda kaga kenan masu tsayawa su lura da al'amura bayan mutanen waye sun huce, domin mu duba mu ga me za ku ya za ku yi. To haka su ma Bani Isra'ila su ne al'ummar da annaba suka fi yawa a cikinsu. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a cikin Sahih ta hanyar Muhammad ibn Bashar Bundar kenan. Muhammad ibn Bashar shine Az-Zamin. Shi kuma daga Muhammad ibn Ja'far shine Gundar, shi kuma daga Shu'batu ibn al-Hajjaj Abu Bistam al-Ataki, Shi kuma daga Furat ibn Abi Abdurrahman Al-Qazzaz, shi kuma daga Abu Hazim Salaman At-Tamimi, shi kuma yake cewa na zauna da Abu Huraira shekara 5, ƙa'attu Aba Huraira, ba wai zama na rayuwa a unguwa ɗaya ko a gari ɗaya ba, a'a, majalisar mu ɗaya, mu zauna da shi zaman mitin ko zaman taro shekara 5 dindindin muna tare. Na ji shi yana faɗa, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Kaga bani Isra'ila annabawa ne shugabanninsu. Kaga tasusuhumul anbiya ay tudiru shu'unahum. Annabawa su ne suke kula da al'amuransu. Hatta gida in aka zo tsarin inda zaka saka gida, abin da ake kira at-takhtitul umrani, physical planning na tsarin gidaje, an-nizamu demography, tsarin suwaye za su zauna a nan, suwaye za su zauna a can, wace kabila ka za su koma daidai can. Ai ko mu nan muna da Sabon Gari a Kano, yawanci in kai Sabon Gari ba Hausawa ba ne da yawansu, galibi Hausawa daga baya suka. In ka duba mafi yawan wanda suka zo daga Jigawa da Yobe da sauransu a nan yankin Mariri suke. Galibin da suka zo daga Katsina da Nijar da sauransu a can yankin Kurna Bacirawa suke. Galibi za ka ga 'yan sai ka ga a nizamin demography ke. To hatta wannan ma, kamar yadda Allah har su kansu annabawan directing ɗinsu yake yi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa auhayna ila Musa wa akhihi Haruna an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan, sai ce me?
Waj'alu buyutakum buyutakum qiblatan.
Waj'alu Kaga hatta tsarin ma physical planning na gidajen ma ga yadda za waj'alu buyutakum qiblatan. To su in an sa su sun yi haka, kuma su ma dole ai za su sa yadda mutane za su yi. In an ga ka sa gidanka ya kalli wani wajen, za a ce gyara. Kamar yadda za ka ga muna da KNUPDA, muna da KASEPA, muna da wacece, hukumomi daban-daban waɗanda za su dinga kula da tsare-tsare. Kaga wannan social setup na tsarin rayuwa, social system ake cewa ne da Turanci, na tsarin rayuwar mutane, shi ma to duk annabawa ne suke tsarawa. Sannan tsaro, hatta naɗa commander in chief, ko kuma mu ce dama annabi shine commander in chief na sojoji.
Sallallahu alaihi wasallam.
To hatta naɗa wanda zai kuma jagoranci rundunar bataliyan ma a lokacin bani Isra'ila, naɗo shi ake yi daga Ubangiji. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut idh qala lahum nabiyyun lahum idh qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Abin da ya nufi da malikan a nan kwamanda, tunda annabin shine tilqa'iyan shine shugaban su. Ij'al lana malikan nuqatil fi sabilillah. Qala hal asitum ko asaitum, asaitum ko asitum qira'atan, in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu. Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Falamma kutiba alayhim alqitalu tawallaw illa qalilun minhum wallahu alimun bil-zalimin. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Ka duba ma kalmar da aka yi amfani da ita, ba a ce ayyana ba, sai aka ce ba'atha, dan a nuna maka cewa it's a divine selection. Daga sama aka taso shi ya zama shine shugaba. To kaga kenan tasusuhumul anbiya, annabawa ne su ne jagororinsu. Kullama halaka nabiyun, da zarar annabi ya mutu, qama nabiyun, saboda ba zai yi a zauna ba shugabanci ba, sai a sashi wani annabin ya maye gurbinsa. Sai manzo Allah sai ke cewa ni kuma babu annabi bayana. To wannan ita ce ma'anar siyasa, tashi da lura da jibintar al'amarin al'umma na ciki da na waje. To larurar ɗan adam ta sa shi ɗan adam da Allah ya halicce shi ya zama ijtima'iyyu taba, wato halitta ce wacce ba za ta iya rayuwa ita kaɗai ba sai da watanta. Wanintan kuma sun kasu kaso uku. Akwai irinsa, Shine ma yushaggilu hayyizan wa yataghayyar wa yataharrak wa yufakkir. Gashi akwai shi kuma yana iya canja wuri, kuma sannan yana tunani. Kaga ɗan adam kenan. Akwai kuma ma yushaghilu hayyizan wa yatafakkar wa yataghayyar wa yantaqil wa la yufakkir. Shine dabbobi kenan. Su kaga dabbobi ba sa tunani. Akwai kuma ma yushaghilu hayyizan wa yataghayyar wa la yantaqil wa la yufakkir. Sune kaman tsirrai kenan da abinci. Akwai kuma ma yushaghilu hayyizan wala yataghayyar wala yantaqil ko yatanaqqal wala yufakkir. Sune jamadat da sauransu. To akwai kuma ma la yushaghilu hayyizan wa yatafakkar, sune aljanu. To amma Allah bai lazimta wa ɗan adam mu'amala ta zahiri da aljani ba, amma ya lazimta masa mu'amala ta zahiri da ɗan uwansa ɗan adam, da tsirrai da dabbobi da kuma sauran jamadat. To game da jamadat, abubuwan da suke kaman duwatsu da tekuna, kaman teku da kogi da kududdufai da sauransu, wannan sai Allah ya ɗora ɗan adam a kansu. Kowa yana da iko da zai iya raya su ya sarrafa su gwargwadon ƙudurar da Allah ya bashi. Dabbobi kuma sai Allah ya sake su kuma ya bawa mutane ƙudurar da za su iya sarrafa su gwargwadon ikonsu kuma gwargwadon damar da Allah ya ba su. Mu kuma 'yan adam a junanmu sai Allah ya ƙaddara wasu za su mulki wa'yansu. To amma da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tashi ba mu labari, sai yake ba mu labarin al'ummatai da suka shuɗe da kuma irin yadda waɗansu suka mulki wasu don mu ji mu ɗau izina. Ba wai don mu gane cewa kawai arna ne suke yin jagoranci ko musulunci ba ruwansa da jagoranci ba. Ala sabilil misal, an ba mu labarin jagoranci na musulmai tsantsa, an ba mu labarin jagoranci na annabawa, an ba mu labarin jagoranci na arna, an ba mu labarin jagorancin Saba, aka ce mace ce take mulkarsu kuma macen nan ba musulma ba ce a lokacin. Binassil Qur'an Allah ya ba da labarin al-hudhud, yake cewa wata faqada at-tayra faqala mali ko maliya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu 'adaban shadidan aw la adhbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin famakatha ghayra ba'idin فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
الله صدق الله.
Kaga da ita wajadtuha wa qaumaha, kaga arna ne, tamlukuhum ita ce shugabar su. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, can fama katha fama kutha ko qira'a biyu. Wahum la yahtadun. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis sama'i. Kuma ƙarshe da kanta take cewa inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Annabi Sulaiman ma kuma ya ce da wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimina, su fa da ba musulmai ba ne. Wa saddaha wa qawma ma kanat ta'budu min dunillahi innaha kanat min qaumin kafirin ila lahadkhul as-sarh. Sannan Allah ya ba mu labarin Annabi Sulaimanu da Annabi Dawud, waɗanda su kuma shugabanni ne musulmai kuma annabawa. Ko ba haka ba ne? Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Ka gani, inna ja'alnaka khalifatan. Faqatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Shi kuma Annabi Sulaiman, wa waritha Sulaiman Dawud wa qala wa waritha Sulaiman Dawud wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin. Haka ne ko waritha Sulaiman Dawud wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay'in inna hadha lahuwa al-fadlu al-azim.
To kun ga Annabi Sulaimanu sarki, Annabi Dawud sarki. Kuma Allah ya ba mu labarin sarautar Zulqarnain. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa yas'alunaka an Zulqarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ard. Ya ake fassara makkanna lahu fil ard? Idan zaka yi fassara mai yanci sai ka ce mun ba shi iko. Iko kuma shine mulki ai. Ko? An ba shi mulki, shine shugaba. Shi yasa ma shugabancinsa ya karaɗe ko ina, dan da ya je hatta idza balagha maghrib ash-shamsi wajadaha taghribu fi aynin hami'atin wa wajada indaha qauman qalu ya dhal qarnayn. Har sun san shi ma. Ay qulna ya dhal qarnayn imma an tu'adhiba wa imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Can ne hatta idza balagha bayna as-suddayn wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya dhal qarnayn. Sun ma san shi, kuma gashi gwarawa ne, ba maganar su ɗaya ba, la yakaduna yafqahuna qawla, amma sun san shi saboda mulkin da Allah ya bashi, kuma shi ba annabi ba ne. Wa dhul qarnayn lam yu'raf nabiyya kadha Luqman fahdhar an jidali wa rabbul arshi fawqa al arshi lakin bila wajhi at-tamakkun wattisali. To kun ga kenan an ba mu labarin musulmai, an ba mu labarin arna. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo, Allah ya aiko shi, izo itarar da akwai tsari na jagoranci. Tashin farko bai yi ƙoƙarin ƙwatar jagorancin daga hannun masu shi ba. Abinda manzo Allah sama ya yi kawai ya zo ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. To a wajen isar da saƙon ne su kuma sai suka yi amfani da jagorancin da suke da shi suka nemi su hana shi. Da suka hana shi, ya yi ta gwagwarmaya har sai da shekara 13 suna ƙoƙarin ƙasƙantar da shi da mutanensa, da ƙoƙarin hana shi yaɗa wannan saƙon, ya yi ƙaura zuwa Madina. Ko da ya fita yaƙin Badar bai je don ƙwatar shugabanci ba. Da ya fita Uhud ya je ne don kare kansa. Da ya fita Ahzab ya je don kare kansa. Da ya tafi Umra yana da damar da zai iya faɗa da su, amma ya gaya musu cewa kawai ya zo ne addini ya koma. Har sai da Allah ya bashi iko da dama a fatahu Makka, ya mamaye su kuma ya fi ƙarfinsu, dole suka sallama masa. Amma kafin nan, ko da manzo Allah ya zo Madina ya tarar da akwai jagoranci, akwai Aus, akwai Khazraj. Manzo Allah sama kawai sai ya ba su shawara haɗewa waje guda, shi kuma yana kula da al'amarinsu, akwai shugaban Aus, akwai shugaban Khazraj. Manzo Allah sama bai canja musu ko kansila bai naɗa musu ba, ya bar su a tsarinsu na shugabanci. Shi kuma tunda shi Allah ya aiko su kuma duka da shugabancin nan nasu su zo su yi masa biyayya, amma yana kulan musu da wannan titles ɗin nasu, wannan shugabancin nasu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi Yahudawa Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza. To amma kasancewar shine annabin da Allah ya aiko kuma ya samu nasara babu hayaniya, to yanzu dole akwai alhakin kula da tsaron Madina a wuyansa, akwai alhakin bunƙasa tattalin arzikin Madina a wuyansa, akwai alhakin tabbatar da zaman lafiya a wuyansa. Kun ga shi ke da gamamman shugabanci. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai i dinga fitar da dokoki da tsare-tsaren da zamantakewa waɗanda za su taimaka masa wajen sauke wannan nauyin da yake wuyansa. Su kuma waɗannan kowa ya bashi da irin ikon da yake da shi. Ko kira manzon Allah zai, in kana da shugabanci zai kira ka da sunan shugabancin. Wanga kenan ashe ko a nan aka ce to mu dakata a nan. A taƙaice addini da siyasa me muke so mu fito da shi? Za mu ce addini ya kalli siyasa da jagoranci a matsayin wani abu na asali da shi yana ɗaya daga cikin manufofin halittar ɗan adam. Kuma ko da manzon Allah sama ya zo ya samu labarin akwai annabawan da suka yi shugabanci da mutanen kirki, shi ma da abin ya zo kansa kuma ya riƙe madafan ikon kuma ya yi abin da ya dace. Kuma bai yi wa masu shugabanci katsalandan ba sai a iya inda Allah ya aiko shi gyara musu.
To da Yahudawa suka warware alƙawarinsu, farkon wanda suka fara warware alƙawarinsu su ne Banu Qainuqa a shekara ta tsakanin shekara ta 1 da ta 2 kafin a yaƙin Uhudu aka fatattake su daga Madina. Bayan su sai Banu Nadir suka warware alƙawarinsu. Bayan su sai Banu Quraiza. Sai ya zama Madina yanzu ta zama saura iya Larabawa kawai, ba Yahudawa. Ina nufin sai iya wanda suke da asalin Larabci, amma hatta Larabawan da suke da asalin Yahudanci duka an fatattake su, ba sa nan, wasu an karkashe su. To a nan ne bayan fitar Banu Quraiza, to sai ya zanto jagorancin ya koma hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam kacokan. To bayan Allah ya sa ya ci nasara ta dawowa daga Hudaybiya, da sai manzo Allah ya fara aika takaddun jagoran da takaddun wa'azi zuwa ga daulolin da suke maƙwabtaka da jazira. Ya aika zuwa ga Hiraqal, ko manzon Allah ya bashi title ɗinsa, kamar yadda hadisi yake cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, shi kuma ya rawaito daga Abu Sufyan. A cikin wasiƙa manzo Allah yake cewa min Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Hiraqal azimin Rum. Kaga wannan manzo Allah ya nuna kenan ɓangaren Rum Hiraqal shi ke riƙe da ita. Aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Sannan da ya rubuta wa Qaisar azimu Kisra, shi ma min Muhammadin Rasulullah ila Qaisar azimi Kisra. Sannan kuma da ya rubuta wa Muqawqis azimi Misr, shi ya manzo Allah haka ya rubuta masa min Muhammad Rasulullah ila Muqawqis azimi Misr. Manzo Allah yana kula da wannan title din na shugabanci, kuma yana ba su damar su, yake cewa in baka musulunta ba fa inna ma alayka ithmul arisiyin, laifin talakawanka. Kaga kenan akwai subordination, akwai law of subordination. Kai shugaba, wayannan su ne na ƙasa da kai, su ne mabiyanka. Addinin musulunci ya kula da wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani Allah ya nuna masa a cikin abin da Allah yake nuna masa kan cewa mulkin Kisra da na Kaisar duk zai dawo ƙarƙashinsa. Mulkin Kisra da na Kaisar duk zai dawo ƙarƙashinsa. Kuma ya ba su labari lokacin da ake cikin haƙar Khandaq, wani dutse ya gagara fasawa, har sai da aka je aka nemo Annabi sallallahu alaihi wasallam, da izo da idaki dutsen sai ya ƙara, wuta ta tashi, manzo Allah ce Allahu akbar, har sai da aka yi so uku. Manzo Allah sama da aka tambaye shi ya ce na farko an nuna masa iwanu Kisra ne, kuma aka ce masa mulkin al'ummarsa zai isa har nan, sai ya kabbara. Na biyu Kaisar, abin nan wannan mulkin Farisa, wannan mulkin Ruma. Kula shi ne tun a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da cewa ko ba daɗe ko ba jima jagorancin duniyar zai zo zai dawo hannunsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa yin mutumin da iya abin da ya shafe shi ya dame shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso a lokacin da ake kakar waƙa da mawaƙa, a baya zama ya ba da labarin mawaƙa, ba wai dan bai sani ba ne, wani bikin ma da ya je wurin, to amma baya cikin saƙon da aka aiko shi ya isa. Kuma duk yaƙoƙin da aka yi kafin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda aka yi yana lokacin bai kai shekarunsa ba, duk manzo Allah ya san su. Amma ba labarin harbin basus ko harbu dahis wal ghabra ko yawmu Halima ko yawmu kaza, duk manzo Allah bai damu da wannan. Kuma duk labarai da tatsuniyoyin da ake, duk manzo Allah sama ya san su, amma ba sa cikin primary assignment ɗinsa, kuma ba sa cikin abubuwan da idan ya isar da su za su kawo shiriya. Amma kuma abin da yake akwai entertainment a ciki, manzo Allah bai hana ba, kawai shi ka'idoji yake kawo ba. Manzo Allah sallama kafin ya zo, ai an mulki duniya, an yi al-Iskandarul Awwal, Alexandria, bayan nan an yi shi Heraclius ɗin, Herakl, wanda mun ji labarinsa. Sannan sai aka zo daular manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci Makka da yaƙi, to lokacin da ya ci Makka da yaƙi sai ya zama Makka wata santa ce da kowa yana zuwa. To a nan ne aka fara samun girkuwar international relations da kuma international laws.
Dokoki waɗanda suke na ƙasa da ƙasa. A nan ne aka ce kan wanda ya ƙara yin ɗawafi tsirara, ko daga ina yake, dole ya bi gwamnati. A nan ne aka ce kar a ƙara kaza, kar a ƙara kaza. Kai daga nan ma to sai zanto a da gwamnatin musulunci tana iya abin da ake kira hudna. Hudna shine a tsagaita wuta, amma dole sai kun haƙura da waɗansu maslahohinku, su ma waɗancan sun haƙura da maslahohinsu. To yanzu musulunci ya yi bunƙasar da ba zai iya haƙura da maslahohinsa ba. Manzo Allah sama ya kusa tattara inasa inasa, zai koma zuwa ga Ubangiji. Wa'adinsa na duniya ya kusa ƙarewa. To kuma yanzu dole ne a girka duk abin da ake so a girka. To daga baya aka ce to an ba wa mushrikai wata 4 su bar Makka, saboda yanzu ana so Jaziratul Arab gabaki ɗayanta ta miƙa wuya zuwa ga musulunci, domin nan ne headquarter ta musulunci. To kaga siyasa ta zauna ke. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine overall, shine imam, wanda muna da tsari na imama. Duk wanda zai zama imam sai ya zama yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shine ke kawo wahayi, shine ke fuskantar da mutane alƙibla ta addini, sannan kuma shine shugaba, saboda finance a hannunsa yake. Kuma finance ɗin da dukkan abin da ka sani, tsarin tattalin arziki, nemo kuɗin, shi ke da haƙƙin da zai yi tunanin yadda za a yi a samu kuɗin, a bunƙasa kuɗin. Shi ke da haƙƙin kiyaye kuɗin da kula da su. Shi ke da haƙƙin budget da tsari, budget and planning, kuma shi ke da haƙƙin sarrafa su. Saboda haka dukkan abin da ya shafi harkar tattalin arziki da kuɗi, manzon Allah sama ne. Duk wani wanda kaga ya riƙe wani ɓangare, delegation ne. To kaga wannan shine mafi girman mas'uliya mai nauyi a tafiyar kowace irin daula. Ko da America ta fara tunanin abin da ake kira unipolar system, wani tsari ne na siyasa da ake kira siyasatul qutbul wahid, shine ya zanto duniya tana da uwar gida, kamar abin da suke kira a matsala siyasi super power. Ai sai da ta ji tattalin arzikinta ya kai wani geji wanda ta ga za ta iya gogayya da kowa a duniya saboda tana da nauyin tattalin arziki. Sannan ta ce to dole ne ya zanto a koma wannan unipolar system ɗin, wanda daga baya kuma aka zo globalization ya zo ya wakilci wannan unipolar system. To manzo Allah sallama shi ke riƙe da uwa ta ƙarfi. Jizya shi ake kawowa, zakka, khudh min amwalihim sadaqatan, shi ake kawowa. Komai da ka sani shi zai ce a cire kaza a baitul mali, a kai kaza baitul mali. In ya ga dama zai iya karar da komai na baitul mali, sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe bayan sallah, bayan ya ja mutane sallah, kuma shine finance, sannan shine Minister of Justice, kuma shine chief judge. Kaga judiciary wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a harkar siyasa da jagoranci. To manzo Allah sallallahu alaihi shine ga hadisi Ummu Salama wanda rawahu ashabu kutub sitta. Wata ran manzo Allah ya tashi a fusace, ya ce: "Innama ana basharun mithlukum wa innakum takhtasimuna ilai." Ni fa mutum ne irin ku, kuna yawan kawo min ƙara, wannan ya zo ya kawo. Wala rubba ba'dukum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd. Ta yiwu a samu wanda ya fi iya ƙera zance fiye da wani a cikin ku, in je in masa hukunci, in bashi haƙƙin ɗan uwansa. To wanda duk na yankan masa haƙƙin ɗan uwansa na bashi a iya abin da na lura da shi, ya je ya ci, to na fa inna ma hiya qit'atun min nar, in ya so ya karɓa, in ya so ya aje. To kaga abin da ya shafi harkar tsarin kula da shari'a, manzon Allah sallallahu alaihi ne. Mubasharar shari'a ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ko ina zuwan masa ake kai. Da aka fahimci ma adalcin ya tsaya cak sosai, har arna ma zuwa suke yi su zo wajensa. Shi yasa Allah ya ce: "Fa in ja'uka", in har suka zo din, fa hukum bainahum, kai musu hukunci da adalci. In za ka yi musu hukunci, to kai musu hukunci da adalci. Saboda Allah ya sauka masa da littafi: "Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima wastaghfir Allah inna Allah kana ghafurar rahima wa la tujadil 'anil ladina yaqtanuna anfusahum." Sannan kuma idan ma Akwai kuma lokacin da shi kansa manzo Allah sama yana taka rawar ba da kariya ga wanda ya kamata a bawa kariya. Kaga wannan shine aikin lauyoyin gwamnati da waye da sauransu ko? To sai Allah ya bashi ƙa'ida ya ce wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum.
Allah baya son maha'inci. Me laifi aikata laifi Allah baya so. To da haka in za ka ba da kariya, to kar ka ba wanda yake maha'inci.
iPhone
Wannan ruwa ya kisa ta Umar ibn Jubair.
ina da Type C.
To sannan idan ka zo ɓangaren tsaro, Manzo sallallahu alaihi wasallam shine ministan tsaro kuma shine commander in chief of the armed forces. Za a tafi yaƙi, shi yake so su kuɗi a samu makamai. Kuma in an samu kuɗin za a fita yaƙi, shi yake jagorantar yaƙi a mafiya yawan fitar da manzon Allah ya yi. Kuma in ya jagoranci yaƙi, shi yake ba da position, kamar da Allah ya ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil-qital. Kaga wannan sabis na siyasa, tsaro, tattalin arziki, shari'a, ai gaba ɗaya siyasa ne, gurabun siyasa kenan ko? To duka manzon Allah shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan shi ne limami, shi ne jagora, har makabarta yake raka mutane sun mutu, kuma a gabansa ake haƙa kabarin. In ya ga an yi ba daidai ba ya gyara. To bayan Allah ya ɗauke shi ya bar duniya, sai ya bar wa mutane misali. Da kansa bai fito karara ya ce ga wannan ya zama shi ne shugaban ku ba, amma ya yi nune-nune da yawa da suka sa zukatan sahabbai suka nutsu bayan sun farfaɗo daga magargin da raɗaɗin rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar da manzon Allah sama ya rasu. Sai suka yi ijma'i akan Abubakar radiyallahu anhu, duba da ya fi kusa da sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa da za a zo a gwada ta kwanji, mai yiwuwa za a iya samun wanda ya fi Abubakar ƙarfi. Ashe kenan shugaba ba dole sai ya fi ƙarfi ba. Zai iya yiwuwa da shugabanci ba dole ya zama kokawa ce tsakanin wane da wane. Wataƙila akwai waɗanda suke da ƙarfin jiki, duk da shi ma criteria ne, amma shi wannan yana da wani abin da ya fi wancan mai ƙarfin jiki. Me yiwuwa aka zo kuɗi, akwai wanda idan aka zo aka yi zube ban ƙwarya ta sun fi sai na Abubakar kuɗi, amma ba a zaɓe su ba. Shi kansa ilimin, duk da cewa ya fi kowa ilimi a cikin sahabbai, kamar yadda Sa'ad ya ce wa kana Abubakar a'lamana, rawahu Muslim. Abubakar duk ya fi mu ilimi, amma ilimi fagaci fagaci ne. Akwai wanda ya fi Abubakar iya Qur'ani, ka ɗauki Ubay ibn Ka'ab da Abdullahi bin Mas'ud. To amma ai shugabanci ba jan sallah ne kawai, akwai alƙalanci. Sun kai shi alƙalanci ne. Bayan alƙalanci ai za ka iya samun alƙali mai adalci da ilimi, amma kuma yana da raguwar zuciya, ba shi da ƙarfin zuciyar da idan aka zo wani abu zai iya fuskanta abu. Kaga sai zama bai kai sai na Abubakar dacewa ba kenan. To da aka duba ya ga wannan sifofinsa suka fi kusa da sifofin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zaɓi Abubakar. To shi kuma Abubakar da ya san cewa shi musulunci yana da ta cewa akan shari'a, kuma bai hana cewa a zaɓi shugaba a nuna shugaba, sai nuna sai na Umar kafin ya rasu. Kuma ba wani mutum da ya fito ya ce shi bai yarda sai na Umar ya zama shugaba, illa wanda suka ji tsoron zafin sai na Umar, suka ce dan sai na Abubakar ya yi shawara da waɗansu masu faɗa a ji. Akwai wani a matsala duk da cewa daga baya aka samu matsala da ake kira ahlul hal wal aqd, masu faɗa a ji a cikin al'umma, wanda shi muka rasa a yau, wanda Turawa da ƙasashen da suka ci gaba a duniya abin da suka riƙe kenan har yanzu, jagoranci ya tafiya. Yanzu ka duba jam'iyyoyi guda biyu da ake su a Amerika, da jam'iyyar Democratic da jam'iyyar Republic ake cewa ko? Amma wannan ku je ku yi ta game ɗinku na jam'iyya, amma a ɓoye akwai wani kaya, akwai wani tsari. Shi ba mutane ba ne, tsari. Illa dai mutane da suke kula da shi in sun mutu ko sun expire, wasu su gaba da kula da shi, wanda shi ne yake da kalma ta ƙarshe akan wa ya kamata ya zama.
Duk yadda za ku lokacin da Hillary Clinton ta fito da ita da Barack Obama, kowa ya san irin yunƙurin da Hillary ta yi na kayar da Barack Obama, da irin support ɗin da take da shi, da irin ƙarfin tattalin arzikin da take da shi. Amma da yake duk wannan kayan sun tabbatar da duk da cewa Obama yana da usul na musulmai, duk da cewa Obama baƙar fata ne, duk da cewa Obama ba wai kakanninsa ba, iyayensa ne suka yi kawar suka zo a daidai lokacin da kakarsa ma tana can Afirka baƙa. Amma duk da haka suka ga tun da kaddara ta fito da shi a can, shi ya kamata. Ahlul hal wal aqd ke, wanda mu ma a da a musulunci wannan abin ne ya gagari duniya, ya sa dole duniya ta sallama mana. To amma mu yanzu abin da ake shi ne duk wani taron dandazo na musulmai da zai iya zama ahlul hal wal aqd, to sai an yi ƙoƙari an yi suka akan nagartarsa, an kuma ƙirƙiri wani abu da zai farraka kan ahlul hal wal aqd ta yadda zai zama su kansu su yarda da kansu ba, balantana mutane su yarda da su. Wanda muna so mu gyara musulunci. To sai na Abubakar ya yi hira da wasu ahlul hal wal aqd akan cewa ga uzurin sai yana so ya siyar da Sayyidina Umar. Wa'anda duk suka tofa albarkacin bakin su, so suke a gamsar da su game da zaɓin Umar, kan zaɓin Umar kuma ya zama ya shiga wani, ya sa mutane a wani yanayi, tunda shi ba annabi ba ne da komai wahayi. Dukkan su sai na Abubakar ya ba su amsa. Kuma daga baya suka yi ijma'i akan sai
Umar ne ya cancanta ya zama shine jagora. To bayan nan shi ko sai na Umar da aka soke shi zai mutu, sai ya fito da tsarin da Abubakar ya karara. Shi bai nuna wanda zai jagorance shi ba, amma sai ya haɗa group na wa'yansu mutane da ya ce su yi sharing ideas su fitar da shugaba, kuma kar shugaban ya wuce cikinsu. Shi da kansa ya fito da 'yan takara, kuma ya ce wa'yannan 'yan takara su kaɗai ne za su yi zaɓe, bai yadda wani ya zaɓe ba. Allah ya sa da Zubairu da Talha da Abdurrahman, da Zubairu da Talha da Sa'ad, kowa ya ba wa ɗaya daga cikin ukun nan ƙuri'arsa. Wannan ya ce na ba wa Ali, wannan ya ce na ba wa Usman, wannan ya ce na ba wa Abdurrahman. Ya zama saura su uku. Abdurrahman ya ce to ni zan sarayar da ƙuri'ata, zan ba ku ku biyu in kun yarda, amma ni zan zama jagoran da zan zaɓi ɗaya. Aikin da ya yi a cikin 'yan kwanakin nan da sai na Umar ya ba su deadline, ya ba su timeline. In ka ji aikin za ka tausaya wa Abdurrahman ibn Auf. Ya daina bacci, sai sallah, sai ƙiyamul laili, sai kuka, sai karatun Qur'ani, sai kankan da kai a wajen Allah, sai tuntuɓa, sai shawarwari. Yana yin shigar bazata ma ya faɗo cikin matafiya, ya yi hira da su a asirce, ya ji shin Umar da Usman da Aliyu wa suke ganin ya dace. Zai shiga cikin yara ma 'yan makarantar allo yana taya su wasa da dariya a ciki, yana so ya ji ra'ayinsu. Ƙarshe har sai da ya yanke shawara, izo i zauna da Usman, ya zauna da Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya. Ƙarshe ya ɗau alƙawari akan cewa in na naɗa ka za ka yi hukunci da Alƙur'ani da sunna da abin da Umar da Abubakar suka rayu a kai. Abu Aliyu ya ce eh, ya ce kuma in na naɗa Usman za ka yi masa mubaya? Ya ce eh. Ya tafi Usman ma ya masa wannan. Ƙarshe daga baya izo a gaban bainar jama'a ya yi wa Usman mubaya'a. Farkon wanda ya tashi yawa Usman mubaya'a Aliyu. Kaga shugabanci yana hannun mutane na ƙwarai, mutane na ƙwarai masu hankali, masu nutsuwa, masu addini. To haka, amma idan muka lura sai na Abubakar ayyuka sun masa yawa, sai sauke ɓangaren justice sai ya da shi hannun Sayyidina Umar, sai ya zama an tala shugabanci. Sai na Abubakar shine commander in chief of the armed forces, kuma shine overall a harkar kuɗi da harkar tsaro. Sannan kuma sai ya ɗau judiciary sai ya ba Sayyidina Umar da justice. Shekarar Sayyidina Umar ɗaya cirba wanda ya kawo masa ƙara a Madina. Har ya zo ya nemi Sayyidina Abubakar ya karɓi wannan matsayin a hannunsa, saboda kowa ya san haƙƙinsa. To Umar da ya zo shi kuma sai ya ministries, saboda ya yi dawawin, abin da ake kira dawawin, awwalu man dawwana dawawin, saboda an je an buɗe ƙasashen arna, sai aka ga suna da tsari. Akwai ɓangaren kuɗi da wanda yake kula da shi, akwai.
ɓangaren tsaro wanda yake kula da shi, akwai ɓangaren kaza. To sai na Umar sai ya ga, ah, to ma mu amfana da wannan mana. Sai ya fito awwal man dawwana dawawin, aka yi tsare-tsare. To sai ya nannaɗa mutane. To sai ya zanto siyasar Sayyidina Umar wajen naɗa mutane, akwai mukamai very sensitive mukamai, baya yadda su huce waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna, musamman al'asharatul mubashsharuna bil janna. Su ba ma ya mutum ɗaya ne a cikin su aka yadda ya tafi yaƙi, shine Abu Ubaydah ibn al-Jarrah. Amma dukkan su lokacin Umar, Usman yana nan, ko Umara sai ya nemi izini, Aliyu yana nan, Abdurrahman yana nan, Sa'ad yana nan, Sa'id yana nan, yana kula da su saboda su ne mafiya nagarta a cikin al'umma, mafiya addini. Amma da aka tashi kuma aka buɗe ɓangaren tarawihi, sai ya ɗauki Ubayyu ya bashi, ya ce to ya kula da wannan, saboda an kula da wato gwamnati ce wacce take da, za mu ce wacce take ta bawa abin da ake kira technocracy muhimmanci. Wato in za a baka abu to za a tabbatar da ka iya. Lokacin da aka kawo ƙarar Sa'ad bin Abi Waqqas daga Kufa, ai sai na Umar ya cire shi, amma kuma an yi bincike an ga Sa'ad ne da gaskiya, kuma sai na Umar bai sake bashi wani portfolio ba. Amma da ya zo zai mutu sai da ya wanke Sa'ad, yake cewa idan kuka yi ƙuri'a ta faɗa kan Sa'ad fazaka, to ina tabbatar muku da cewa in dai har Sa'ad ta faɗa kansa to yayi, domin ban cire shi saboda ƙarancin addini ko gazawa ba.
Wanne za ku je sa masa?
An fahimta ko? To kun ga kenan har yanzu siyasa tana hannun mutane na ƙwarai kuma mutane na gari. To ɗan uwa, lokacin Sayyidina Usman, dukkan yanzu a musulunce muna da adadin duka jagororin da suka yi mulki lokacin Sayyidina Usman ko suka riƙe appointment a lokacin Sayyidina Usman. Haka abin ya ci gaba da tafiya har daular musulunci ta ƙare, har daular khilafatun nubuwa ta ƙare tare da lokacin Sayyidina Aliyu. Addini ake dubawa. In baka da capacity na addini to ba za a baka jagoranci ba. Kuma da an ga wani abu da ya ci karo da nagarta ta addini to za a dakatar da kai. To dama iya mulki kuma da jagoranci wannan wani abu ne idafi. Lokacin Mu'awiyah ibn Abi Sufyan, daga nan kuma mulki ya fara. Idan ka ɗauki daular Bani Umayya, daular Bani Umayya ta daɗe tana mulki har zuwa shekara ta 132 in ban manta ba. Amma in ka ɗauke lokacin Mu'awiya, ba wani lokaci mai tsayi kuma wanda kusan shi ne lokacin da daular ta yi ƙarfi kamar lokacin Abdulmalik ibn Marwan. Abdulmalik ibn Marwan, idan ka tattara malaman duniyar lokacin, zai wahala ka samu wanda ya fi shi ilimi, har su Sa'id ibn al-Musayyib sa'anninsa ne a karatu na addini. Kuma wazirinsa lamba ɗaya wanda yake shiga wurinsa koyaushe shine Qabisatu ibn Zu'aib. Lokacin da Ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn al-Harith ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri al-Qurashi, Abu Bakr, Allah ya ji kansa da rahama, da ya ƙaura daga Hijaz ya tafi Sham, yana zuwa masallaci ya samu almajiran Qabisa, suka ce kai ka bata shi daga ina? Ya ce daga Madina yake. Me sunanka? Ya faɗa. To ka haddace Ƙur'ani? Ya ce eh. Kana da ilimin rabon gado? Ya ce eh. Kana da wani abu na asar akan gado na Ummul Walad? Ya ce ni kwa nake da shi, ina da asar ɗin Umar. Suka ce to riƙe kayanka, mu almajiran Ƙabisa ne. Kuma yana ta tallatawa in an sami mai wannan ilimin, saboda Amirul Muminina yana nema za a yi bil, za a yi doka. Ku ga fa shi executive ɗin shi yake nema, ya sa legislators su je su nemo masa dalili wanda za a yi doka akan miratu Ummul Walad. Qabisa yana zuwa ya tambaye shi, intasabahu fantasab.
Yaya, waye kai? Ya faɗa. Ka haddace Qur'ani? Ya ce to mu je wajen Amirul Mu'minin. Ya shiga da shi gaban Amirul Mu'minin, ya ce muka yi ka tarar da wani babban mushaf a hannunsa. Da muka je, rufe amara bil mushafi fa rufe, sai aka ɗauke Qur'ani. Ce Allah ya taimaki Amirul Mu'minina, matashi ne na zo maka da shi kamar yadda na bayani. Ya ce man ant? Ya ce ni ne wane ɗan wane ɗan wane. Sai ya ji a cikin kakannin Zuhuri akwai wanda an yi rikicin siyasa da su a lokacin artabun da aka yi lokacin Abdullahi bin Zubair. Sai ya ce ah, qaumun na'aruna fil fitan, ku ne yan jam'iyya kaza kenan. Sai ce ya amir min afallahu amma salam. Sai ce ka haddace Qur'ani? Ya ce eh. Kana da ilimin rabon gado? Ya ce eh. Me zaka ce game da mutumin da ya mutu ya ban matarsa da uwarsa da ubansa? Ya ce to ya amir min, matar tana da kaso 1/4, uwar tana da kaso 1/3, uban yana da kaso ɗaya, yana da ragowa. Sai ya ce to haka ake, haka ne, amma ba haka ake cewa ba. Sai ya ce yadda ake cewa uban yana da athuluthul baqi, mas'ala ce umariya. Sai kwab Zuhuri ya gane. Sai ya ce a ka san ilimin nasaba? Ya ce eh. Ka san ɓangare kaza? Zuhuri ya ce da ya sassa ni a gaba sai da ya kai ni makurar da an kai ƙarshen ilimi na ya ƙara gaba ma har bana gane me yake cewa, har sai da na so ya yi shiru. Zuhuri fa wanda shi ya tattara sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce to kana da wani abu na ilimi akan gadon Ummu Walad? Ya ce eh. Sai ce to hati. Sai ce haddathana Sa'id. Sai ce tsaya, ina Sa'idu ya yake kuwa? Ka san abokina ne, malamin Zuhuri din. Yaya kuwa majalisinsa, ya kaza, matsalar kaza ko ya dandake ta sosai ya. Sai Zuhuri ya ji kunya. Qala, sai ku ce kuma haddasani fulan, sai ya tsaye da shi, ina wanan? Duk malaman Zuhurin su kuma abokansa ne, kuma a makaranta ba su fi shi karatu ba. Ashe jagora zai zama ma malami ne shi gaba ɗaya. Kuma ku duba wazirinsa Qabisatu ibn Zu'aib, wanda lokacin da Abdul Malik yayi wasiya akan in ya mutu ƴaƴansa uku su yi mulki, da aka zo kan gaba kuma duk ƴaƴan nasa guda biyu sun ɗau alƙawari sun ci gaba da tafiya da Qabisatu ibn Zu'aib. Da aka zo gaba lokacin da Sulaiman ibn Abdul Malik ya zo yayi, lokacin da izo dab da zai mutu, saboda kirkinsa da nutsuwarsa ya rasa yadda zai wa zai ɗora ya ci gaba da jagorancin al'umma. Suka rufe ɗaki daga shi sai Qabisa ibn Zu'aib. Ya ce ina so in baka shawara, Allah ya kankare maka zunubanka, ka kuɓuta daga kowace tabi'a. In Allah ya tambaye ka kana da hujja, ka naɗa ɗan ɗan uwan ɗan baffan ka, shine Umar ibn Abdul Aziz. Shine sanadiyar shawarar waziri Qabisa aka naɗa Umar ibn Abdul Aziz a shekara ta 98. To dan Allah, idan mutanen kirki ba sa siyasa, za a samu irin wannan? Kai ko a fadar Fir'auna da yake shi yafi kowa kafirci, da Allah subhanahu wa ta'ala ce allazina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad, shi kansa an samu wani ɗan jam'iyyar Fir'auna kuma yana riƙe da appointment, ya taka rawa wajen hana a kashe Annabi Musa. Wa qala rajulun mu'minun min wa alfa, yana cikin jam'iyyar Fir'auna, shi Baƙibɗe ne. An tashi a parliament ya ce ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum fa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu. Akai daga jin wannan magana ka san magana yan majalisa ce. Wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd alladhi ya'idukum. Kai daga ji ka san wannan magana dan majalisa ce. Wa qala alladhi amana ya qaumi ittabi'uni ahadikum sabila ar-rashad. Ya qaumi, har wa'azi yake, innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata'un wa innal akhirata hiya darul qarar. Man amila sayyi'atan falinafsi wa man amila salihan falinafsi wa man amila sayyi'atan. Abin ya rikice min, ka san kana tare da gwanaye a bayan ka. Wa man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dhakarin aw unsa فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى الرشاد إلى النجاة وتدفع cikin majalisa fa وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به Ma laysa li bihi ilmun wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar. Sai ya ce me? La jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fil akhirati wa anna maraddana ila Allah wa anna al-musrifina ko hum ashabun nar. Sai ya ce fasatadhkuruna ma aqulu. Ai ko a nan in ka san siyasa, kai ka san wannan magana ce ta majalisa. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Irin an fusatar da shi ɗin nan, ya ga babu alamar cewa za su bi shi. To kaga kenan ko ina ana buƙatar mutanen kirki. To da za a taho, za a taho, za ka ga manya-manyan malamai masana da suka riƙe manya-manyan maƙamai a gwamnatoci. Gashi na baku labarin muhaddithun. Ƙumbul Muhammad Ƙumbul, almajirin Ibn Kathir al-Makki, bi ijma'in nas yana cikin aqra'un nas fi Makka. An san Ƙumbul ko? Menene mai Shatibi yake cewa? Wa Ibn Kathirun kathirul qaumi wa Makkatu Abdullahi fiha muqamuhu wa Ibn Kathirun kathirul qaumi ma'tala. Ko rawa Ahmad al-Bazzi lahu wa Muhammadun ala sanadin wa huwa al-mulaqab Qumbula. To shi Qumbul shine IG fa, inspector general na lokacin sa. Dan siyasa ne kuma shugaba ne kuma muqri ne yake karantar da Alqur'ani. Sannan idan ka ɗauki Ismail ibn Ulayya, Ismail ibn Ibrahim ibn Miqsam ibn Ulayya, thiqatun ne thabtun min rijal jama'a. Shi aka bawa coordinator ko director wanda yake kula da treasury, ɓangaren kaman za a ce kaman yanzu ma'aikatar tallafi da agaji. Kaman mu a Najeriya muna da wannan ministry ɗin ko? Gashi da iliminsa da hadisinsa da komai. Ko da yake akwai malaman da suke ganin cewa in malami ya shahara da ilimi da karatu, to ya tsaya a wajen ba da karatun, kai ya shiga cikin siyasa. Amma wannan ra'ayi ne kamar irin nasu Abdullahi bin Mubarak, domin da ya ji labari ransa ya ɓaci, har ya rubuto masa wasiƙa ya ce: ya ja'ilal ilmi lahu baziyan yastadu amwalal masakin, aina ruwayatuka fi sardiha an Ibn Aun wa Ibn Sirin? Zuwa ƙarshe dai masa wa'azi. Shi kuma saboda girmama wannan ra'ayin na Abdullahi bin Mubarak sai ya sauka daga, ya resign. Amma shi tsoro yake ji masa saboda imaninsa da wara'unsa. Amma kaga wannan ra'ayi ne na Ibn Mubarak kuma da ya bawa wani mutum specifically. Amma in ba haka ba, kafin sa ai an samu wanda suka riƙe, bayan sa kuma an samu wanda suka riƙe. Kai ba dan na ga lokaci yayi da zan ɗauko muku tarihi na magabata kawai waɗanda suka riƙe manya-manyan makamai na siyasa, da za ku sha mamaki. To amma abin da nake so a gane shine, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya ba da labari al'amuran za su rikirkice, za su lalace. Ya zo a cikin al-Mu'jam na Imam Tabarani, al-Mu'jam al-Awsat wa al-Mu'jam as-Saghir wa Mu'jam ash-Shamiyyin, daga Mu'adh ibn Jabal bi sanadin fihi Yazid ibn Mirthad. Shi ya ce Mu'az ya ce, shi kuma akwai inqita'i tsakaninsa da Mu'az, lam yasma min Mu'az. Sannan kuma a cikin isnadin akwai mutane guda biyu tukullima fihima. Amma kuma ma'anar hadisin bi ijma'il ulama, dukka kowace gaba ta hadisin tana da abin da zai karfafe ta. Wanda manzo Allah yake cewa: khudhul ata'a ma dama ata'a, idza kana rishwatan ala ad-din fala ta'khudhuha wa lastum bi tariki, har zuwa ƙarshen da yake cewa: ala innal qur'ana was sultana sayaftariqan. Za a zo lokacin da Qur'ani da shugabanci za su raba gari. To ba a ce kakku shugabanci ba, amma ce aka ce fala tufariqul qur'ana, kakku kuskura ku ba alqur'ani. Duk inda Qur'ani yake kuna tare da shi. Kai ko shugaban ne aka ce ga wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallama, musamman idan yana da capacity na shugabanci da jagoranci, yana da hankali, yana da tunani, yana da zuciya ta iya zartar da hukunci, ko yana da wani misali da ya taɓa gabata yayi an gani, To ka zaɓe shi ba don komai sai don yana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wallahi ka yi addini, domin shi kansa kishin addinin ma abin nema ne. Shi yasa mu an daɗe ba a Najeriya ba a zo gaɓar da aka kusan hutar da mu musulmai ba irin wannan lokacin. Yau a ce wani ya fito takara wanda yake bai ce la ilaha illallah ba, ga wani ya fito takara wanda ya ce la ilaha illallah. Babban tashin hankalinmu da azabarmu shine a ce wanda bai ce la ilaha illallah ba ya fi iya mulki fiye da wanda ya ce la ilaha illallah. Amma duk da haka, idan asarar da za mu yi ba ta da yawa akan wanda ya ce la ilaha illallah, in muka dangwala masa saboda ya ce la ilaha illallah kawai, to ba mu rabu da alƙur'anin ba ke. Yanzu ya zama kawai added value muke nema. Dama yanzu abin da ya rage mana, Bola Ahmad Tinubu alhamdulillah musulmi ne, Alhaji Atiku Abubakar Abdullahi musulmi ne, sai Dr. Rabi, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ma musulmi ne. Shi Kwamfuta Obi, kamar yadda Baban Chinedu ya faɗa, ya ce one way gonar Obi, wanda yake can can zai bi. Kaga mu ma a nan muke ko? Je kurket kukan zabi ko menene. Almuhim dai mu mun gode wa Allah, kuma mafiya yawan amal din akan wa'annan ukun yake. Fala tufariqul Qur'an, kakku rabu da alqur'ani. Kuma in ka lura zaka ga ba dalilin da zai sa mu tarwatsa kanmu da tunaninmu akan siyasa. Da za mu project ɗin da mutanen Kenya suka yi, wallahi da mun ci nasara. Musulmai mu muke shakkala a galabiya a Najeriya bisa taƙiriri na Majalisar Kana'is Al'alami. Ko statistically ɗin ma, a abin da yake Google da sauransu, ai dai mu ne gaba dai da Kiristocin. Ƙuri'ar mu ba wai kan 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 muke da su ba, mu ne majority. Ko da da ɗaya ne ko da nawa, ai mun kai mun wuce 47 ko? Nawa ne population ɗin? Eh, na musulmi. 50 da wani abu ne. Eh, a wanda ake faɗa ɗin nake magana. Amma a Majalisar Kana'is Al'alami tun 2006 report ɗin da suka bayar a lokacin adadin 'yan Najeriya mutum miliyan 150 da wani abu ne, sun ce sama da mutum miliyan 80 duka musulmai ne na Najeriya. Kuma musuluncin ƙaruwa yake bi sifatin rahiba. Da haka mafi haɗarin ƙasa ta fuskar yaɗuwar musulunci Indonesia, sai Najeriya ta biyu. Ba wai yawan adadin musulmi ba. To a nan su 'yan Kenya da suka tashi, ai haɗuwa suka yi lokacin shi wannan shugaban da ya sauka, Uhuru Kenyatta. Dubawa suka yi suka ga cewa in suka bar musulman a tarwatsa kullum har abada, su 40% ne, ba su iya kawo shugabanci. Amma suna cikin tsaka mai wuya, ya za su yi su wabci wani ɓangare na shugabanci a bisa ƙa'ida? Da suka haɗa sautinsu a wuri guda, ai zama suka yi suka buɗe musu abu, suka ce to muna son justice, muna son finance, muna son tsaro, a ba mu ɓangaren 'yan sanda. Kana ganin za mu iya yin ciniki da kai akan waɗannan mu baka ƙuri'unmu ko mu je mu taya ɗan abokinta? To ni me kuka ban mun? Aka buga, aka buga, aka buga. Ashe dole ya ga cewa in ya rasa waɗannan, to abokin hamayyarsa ne zai ci. Kuma tabbas in abokin hamayyarsa ya ji cewa waɗannan sun zo wajensa, zai iya karɓa. Kaga suna da strategy kenan. A nan sun rasa wanda ya ce la ilaha illallah. Larura ta buƙatar da su zuwa dolen dole sai sun tafi wanda bai ce la ilaha illallah ba, amma wani gata zai wa la ilaha illallah? Fala tufariqul Qur'an. Kuma wato dan in ban da sakarci irin namu ma, da yanzu mun wuce batun wai a zo ana tunanin dolen dolen dole sai an samu kafiri da musulmi sun fito wai sannan muna jin raunin sannan za mu iya cin nasara a zaɓe. Ai ba magana muke ta wai 'yan siyasa APC da PDP da NPP, NNPP da duk wata jam'iyya ba, duk ɗaya ce, duk constitution ɗinsu iri ɗaya ne. Ba wata jam'iyya wacce take ta musulunci, sai ka ce jam'iyyar da akwai musulmai a cikinta, ko ba wacce ba musulmai babu arna. Ba wacce ba musulmai babu arna. Da mun kai girman da za mu iya tsayar da shugaba kuma ya ci, mu a matsayinmu na musulmi.
Yanzu ma mun wuce magana wai shin a shiga siyasa ko ba a shiga ba. Yanzu magana muke ta mun kai matsayin da za mu iya nuna shugaba mu ce shi muke so, kuma dole sai ya ci. Lokacin da Kiristoci suka tada ƙayar baya a Kaduna a kakar zaɓe da ta wuce, ai ba a samu jarumin da ya jarumtar El Rufa'i ba. Ya yi abin da ba a taɓa zaton za a iya yin sa a yanzu a siyasa ba. Mu aje maganan siyasa, ba gwamnan mu ba ne ba, ba mu da wata alaƙa da shi. Amma da ya nazari ya ga cewa cutar da musulman da ake ta yi yawa, dan me a kudancin Kaduna ba musulmi? Ya ce to zai ɗauko ɗan kudu, ɗan kudancin Kaduna, kuma ma zai ɗauko mace. Ina masu rajin kare haƙƙin mata? Gashi an ɗauko musu mace. Da aka yi hira da shi, ɗaya daga cikin manyan gidajen jaridu da suka hira da shi akan to ya za ka kai Muslim Muslim ticket, baka tunanin cewa shi ɗan siyasa yana farautar ƙuri'a ko mai ƙanƙanta ta? Ya ce to ai ko fafaroma na ɗauko a mataimaki na ba su zaɓen ba, ƙarshen ta kenan. Ya ce ni kuma ko ba su bincike ya nuna zan ci zaɓe. Wasu suna ganin kamar arrogancy ne zai hamɓarar da ƙuri'arsa. Ka ƙara jin wani motsin wani abu. Kuma da ya tashi adadin kwamishinonin da ake bayarwa, ya ce wannan raba daidai ɗin da ake yi ko har ma su dinga yunƙurin gabaki ɗaya kwamishinonin da yake da su, kwamishina ɗaya ya ba su, shine kwamishinan, kuma ya ba su sensitive wuri, kuma ya tashi ya
Ƙarfin da zai iya fitowa ya siyasa kuma dole haka za a. To amma da yawa 'yan manema tsaba a cikin jam'iyyun siyasa su suke ƙoƙarin su sha makance musulmai da mutanen kirki saboda hujjar cewa wane ya taɓa yin daidai ba, wane ya taɓa yin daidai ba. Sun manta cewa wane da ya gwada daidai ba ba aiki ne da koyarwar musulunci. Ya yi aiki da koyarwar musulunci mana mu ga al'amuran su tafi. Yau an ce a gidan gwamnati ana ɗaga tutar la ilaha illallah, ana kiran sallah, ba a yin shirka da Allah, wannan kaɗai ma ka koma gefe.
Ka gode wa Allah, ya ishe ka. Mu yanzu mun wuce maganar wai a ce wai sai musulmi da kafiri. Mu burin mu nan gaba a kowane matsayi ma ya zanto musulmai ne gabaki ɗaya za su dinga riƙewa, in dai har sun iya ɗin. To amma sai kun tashi tsaye, sai kun yi karatu, sai kun san doka. Yanzu in aka dinga gaya maka irin muƙamai da karatuttukan da Osinbajo yake da su, wallahi sai ka ji kunya. Lauya ne ya kai SAN, professor ne a harkar academia ya kai professor, a harkar coci ya kai pastor, a harkar kaza ya kai kaza, a harkar kaza ya kai kaza. To mu kuma kullum ta Allah masu addinin namu ma suna yunƙurin ma ana zagin su, ana sukar su, ana cewa kuɗi suke karɓowa, ga su nan da manyan wayoyi, ga su. To yanzu so kake malami ya koma matsiyaci? Ai idan ka shiga daji kaga giwa.